Barakatuhu. Mutanen ƙaramar hukumar Ƙahur, ku saurara. Mutanen ƙaramar hukumar Ƙahur, ya zama mana wajibi idan kuna yin wani abu na alheri mu zo Ƙahur domin mu taya ku murna. Saboda dalili guda biyu. Dalili na farko, ni an bani indigenship, ni ɗan Ƙahur Local Government. Abu na biyu, mai girma gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari uba ne wuri. Kuma ina gaya muku cewa ni ba abin da zan ce muku sai in ce Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Domin ni duk abin da ake yi maɗa, mai girma gwamna ya yi mana a matsayin ɗan shi. Ya ba ni chief of staff wanda shi ne babban aminin gwamna a cikin mataki na gwamnati. Sannan kuma na yi wata 8 tare da shi, ya ɗauke ni ya ce ka je Abuja, domin can ma Abuja ka ba da irin gudunmuwar da ya kamata. Ba abin da za mu ce sai mu ce mun gode. Sannan kuma akwai wasu abubuwa guda biyu masu mahimmanci wa'anda ya kamata 'yan ƙaramar hukumar Ƙahur su yi nazarinsu a siyasance ko a zahirance ko kuma a rayuwa. Allah ya bani National Welfare Secretary na jam'iyyar APC a Najeriya. Lokacin da na sauka National Welfare Secretary na Najeriya, to Ibrahim Masari shi ya gaje ni a bisa wannan kujerar. Ɗan wannan local government ɗin. Lokacin da aka bani hukumar SMEDAN, to ita ma hukumar SMEDAN ɗan Ƙahur Local Government na gada. So ya kamata ku san cewa duk inda ɗan ƙaramar hukumar Ƙahur ya daga ƙafa, muwa muna mai da ƙafa a wurin. Don haka ina muku fatan alheri, kuma ina fatan cewa kamar yadda shugaban jam'iyya Bala Abu ya faɗa, mu da muka yi tafiya Alhaji Aminu Bello Masari tun lokacin tana wari ba wanda ke jin ƙamshinta. To babu wa'anda suka taimaka mana ni da Ibrahim Masari musamman irin mutanen gidan Sanata Abu Ibrahim. Su muka kama hannunsu suka shigo cikin jam'iyyar nan, suka shigo cikin takarar Aminu Bello Masari, suka ba mu gudunmuwa har Allah ya ba mu takarar gwamna. Ba za mu manta da abin arzikin da suka yi mana ba. Kuma shi ma mai girma gwamna ba za mu manta da abin arzikin da ya yi ba. Tunda aka fara tafiyar nan har yanzu bai ci amanar gidan Abu Ibrahim. Ba haka muna fatan kamar yadda aka yi muku bayani, kamar yadda aka yi ma shugabannin jam'iyya bayani, wallahi tallahi shugabannin jam'iyyar APC, idan kuka yi wani abu da ya saba ma abin da mai girma gwamna ke so a ƙaramar hukumar Ƙahur, to tsakani da Allah ba ku yi ku adalci ba. Muna yi muku fatan alheri, kuma muna fatan cewa duk inda ake kai daraja, duk inda ake kai daraja a jihar Katsina, ba inda aka kai darajar wannan ƙaramar hukumar irin yadda aka kai darajar ƙaramar hukumar Ƙahur. Mai girma gwamna ya yi shugaban majalisa. Mai girma gwamna ya yi shugaban majalisa na shekara 4 a Najeriya, amma ya yi ya gama lafiya. Yau mai girma gwamna yana shekara ta 6 a gwamnan jihar Katsina, kuma in Allah da muna fata ya gama lafiya. Sannan a 2023 in Allah ya kai mu, idan aka yi shugaban ƙasa a Najeriya, to kun ga shugaban ƙasar ku nan. Domin duk inda ake rihe ƙofa, duk inda ake rihe A yi maganar wanda zai zama shugaban ƙasar Najeriya gobe in Allah ya kai mu, to da Ibrahim Masari ake yi. Don haka ina maku fata alheri, ina fatan Ubangiji Allah mai da kowa gidan shi lafiya.